Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wannan tasha tamu ta Himma TV ta tanadar muku muhimman abubuwa waɗanda mai azumi ake so ya aikata su lokacin da watan Ramadan ya shigo. Abu na farko shine azumi kamar yadda aka shar'anta a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abu na biyu, sallah a cikin jam'i. Sallah a cikin jam'i a watan Ramadana babbar abu ne mai muhimmanci da ake so shi mukallafi wanda azumi ya wajabta a kan shi ya yi sallah a cikin jam'i, saboda zai samu lada ba na wasa ba. Abu na uku, ciyarwa. Ciyarwa ma tana ce azumi. Hudu, i'tikafi. Yayin da goman ƙarshe ta shigo, ana so mai azumi ya i'tikafi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin i'tikaf da azumi. Abu na biyar, neman daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadri kowa ya san abubuwan da suke cikin shi ba na wasa ba ne, in kai addu'a za a amsa ma. Abu na shida, yafiya ga juna. Ana so mutum da azumi duk wanda ya ma laifi ka yafe masa, kar ka tafi da baƙin cikin kowa. Abu na bakwai, karanta Alƙur'ani. Shi karanta Alƙur'ani a watan azumi shi aka fi so ma. Karanta Ƙur'ani yakan tafi akan sifa guda biyu. Na farko, mutum ana so da azumin yana karanta Ƙur'ani ya dinga tadabburi, yana fahimtar ma'anar Alƙur'anin da yake karanta. Ma'ana ta Alƙur'ani, kana karantawa kana sanin me ake karantarwa, me ayoyin suka ƙunsa na cikin Alƙur'ani. Sannan kuma za ka iya yin tilawar Alƙur'ani. Wani ya fi so a azumi ya yi tilawar Ƙur'ani izu 30, izu 20, izu 10. Wani kuma ya fi so ya ɗan yi izu 2 ya tafi da tadabburin ayoyin. Abu na takwas, addu'o'i ga waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye. Addu'o'i ma sosai dai kawai wanda da suka shafi abubuwa dai da yawa. Sai kuma na tara, zumunci. Zumunci ba ƙaramin abu ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya sada zumunci to ba ƙaramin lada zai samu ba, zai samu lada mai muhimmancin gaske. Abu na 10, tausayi. Tausayi babban abu ne, ana so mai azumi ya kasance yana da tausayi, yana tausayin musulmi sosai. Abu na ƙarshe, fatan alkhairi zuwa ga al'ummar musulmi, mu yi azumi cikin ƙoshin lafiya. Wannan tasha tamu ta Himma TV ita ta ɗau nauyin wannan program ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.